Kada ku manta ku danna subscribe da alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da muke gabatarwa a kullum.
Amfanin kanumfari a jikin mace. Barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a wannan lokaci. Kamar yadda mata ke ajiye zuma a gida, haka yanzu mata ma ba sa rabuwa da kanumfari. Domin duk wani haɗi na musamman ko haɗin ruwan jaraba ko wani tsumi, idan kuka bincika za ku ga akwai sa hannun kanumfari. Don haka ke ma ki ajiye shi don burge mijinki. Duk lokacin da za ki dafa shayi, kada ki manta da shi. Domin idan ya haɗu da Lipton yana aiki a jikin mace wajen ƙarin ni'ima. Sannan kuma yana da kyau yajinki ya zama akwai kanumfari a ciki. Ana amfani da kanumfari wajen rage tumbi. Ki jiƙa shi a ruwa, idan ya yini a jiƙe sai ki shanye ruwan, ki ƙara wani. Za ki ga cikinki ya saki, kin yi bayan gida. Wannan shi ne alamar ya yi miki aiki. Ana amfani da kanumfari wajen maganin infection. Idan kika saka ruwa tafasasshe a flas, sai ki zuba shi a ciki da ganyen magarya ki rufe shi, sai ya yi kamar sa'a ɗaya, wato tsawon awa ɗaya kenan. Za ki yini kina yin tsarki da shi har zuwa dare. Za ki iya daka garin kanumfari ki haɗa shi da totuwar raken da kika sha, ya bushe, sai ki samu farin miski, ki cakuɗa shi sosai da garin totuwar raken da kuma miskin. Idan ya bushe, sai ki ringa turaren tsugunawa da shi. Wannan kada ki bar shi, domin mun yi bayanin yadda ake yin wannan a bidiyonmu da ya gabata. Sannan kuma za ki daka kanumfari ki ringa ɗibar garin kina sawa a madararki ko yogurt kina sha. Shi ma wannan ki gwada ki gani, za ki samu alfanu sosai.